Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Asabar 16 ga watan Janairu, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 2 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1442. To, an san cewa nan mutane suna cushewa, da aka za a gyara wannan cushewar idan an tashi, don kada wani ya zo masallaci ce an yi kaza, saboda ga corona, ana maganar corona, kuma ga mutane sun cushe ba daɗi. Da aka za a matsar da shimfiɗa an tashi, bayan mutane sun fita za a tsaya da ma'aikata a gyara, a marmatsar da shi baya, don ya zama da cewa dinga samun iska tana zagayawa yadda ya kamata, kuma akalla ko da ba a yi social distance ba, akalla dai an yi wani abu makamancin haka. Yauwa. Kuma yar uwar Sani Abacha, Hajiya Fanta, Allah ya mata rasuwa yau. Za a yi jana'izar ta gobe a Sultan Road gidanta, ƙarfe 10 na safiya. Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, shi kuma ɗan uwanta Allah ya jaddada rahama a gare shi, ayanta kuma Allah ya ba su lada mai girma. To ana magana ne game da abin da ya shafi haƙƙin makotaka, ko a kansu muke, ana magana kan makoci. To za mu tashi akan abu na uku bayan an yi bayani kan abu na farko da kuma abu na biyu. Shine cewa na farko dai kada ka cutar da makocinka, na biyu ka dinga kyautata masa. To na uku shi za mu tashi inda ya ce ikiramahu, ka karrama shi, ka mutunta shi, ka girmama shi, bi isda'il ma'arufi, kafin ma ya nema, kafin ma ya yi tunani, kai ka fara masa alheri. Abin da ke cewa isda'i shine mubadara. Abin da ke cewa mubadara shine yin abu tun ma ba a sa ka ba. Wato da ka fahimci makocinka yana cikin buƙata ko yana buƙatar taimako, ko kuma ko baya cikin buƙata ko baya buƙatar taimako, ka zama cewa kana riga shi yi masa alheri. Wato kafin yi maka alheri, kai ka fara yi masa alheri. To shine isda'ul ma'ruf. Wato ka zama koyaushe kana ƙoƙarin yi wa maƙocinka alheri ko kyautatawa ko farantawa ko mutuntawa ko kimantawa kafin shi ya yi ƙoƙarin yi maka. Wal khairu ilaihi, sannan kuma ka dinga yi masa alheri. Duk wani abu da ya kama da za a ci da shi alheri, kamar kyauta, kamar taimako. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, ya nisa al-muslimati, ku matan musulmi. Abin da ya za ka yi magana kan mata, saboda mata sun fi ƙorafi, sun fi mita, kuma duk wanda bai musu abin kirki ba an shiga rigima da shi, wanda kuma bai musu biki ba ko bai raba musu biki ba rigima ce. To shi yasa aka yi magana akan mata, saboda su ne galibi suke ziga faɗa tsakanin makoci da makoci, su suke haifar da fitina. Shi yasa ma malamai suke cewa idan ana faɗa tsakanin mata da mata kada maza su shiga, in ana faɗa tsakanin yara da yara kada a shiga, kawai sai dai a raba faɗa kawai, saboda gobe ma za su dawo su ci gaba da harkokinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nisa al-muslimati, ku matan musulmi, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada wata makociya ta wulaƙanta ko ta raina wani alheri da makociyarta ta yi mata, walau firisina shatin, ko da kofatan akuya ta dafa ta kawo mata, kada ta kyamace shi. Wato an nuna kankantar alherin da za ta yi, cewar kada wata mace ta raina alherin da makociyarta ta yi mata, ko da a ce kofatan akuya ta gasa ta bata ko ta dafa ta bata, wannan kofatan da ake zarewa an zo babbaka, to wannan kofatan da ake zarewa wanda ake fita da shi ƙasar waje a je a yi amfani da shi, to mu da yake ba cinsa muke ba, to ko shi ne aka waye gari wata makociya ta waye gari ya zama ta dafa shi ta kawo mata, ko kuma ta aiko mata shi haka, to kada ta ce ba za ta karɓa ba ko ta raina.
Ma'ana kada ta raina kowane irin alheri da aka yi mata, domin mata sun fi rainuwa, sun fi kowa rainuwa a cikin mutane. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ta wulaƙanta ko ta raina abin da makociyarta ta bata, ko da ko fatan akuya ne ko ta bata, kada ta raina shi. Wa qawluhu li Abi Zar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Zar, ya Aba Zar, ya ce kai Abu Zar, idza dabakhata marqatan, idan kai romo ko farfesu a gidanka, ko kai wata miya mai daɗi ko wani abinci mai daɗi, fa aksir ma'aha, ka yawaita ruwan roman miyar nan, wata ahad jiranaka, ka tabbatar kowane makocinka ya samu. Abin da ka cuta ahad, wane ya samu, wane an kai masa, an ba wane, wane ya samu, me wane ya samu, shine ta'ahad. Ka bi diddigi ka ga cewar kowane makocinka ya samu wannan abu, kuma ka tabbatar an bashi abin da ya kamata a bashi. An yi maganar miya ne saboda da biredi ake ci, su kuma a lokacin su ba biredi sai gurasa, da biredi da gurasa da fankeke da dubulan da abin da funkaso da alkubus da donuts, duk waɗannan sunansu biredi, domin duk kayan fulawa ne, nau'in biredi ne ake cancanza shi saboda abin nan canjin zamani. Ba da yadda ya fi Faransa da Italy biredi ko kala-kala. To duk waɗannan nau'ukan biredi da ake yi saboda da shi ake ci da miya, shi yasa aka kawo wannan. Amma ba sai nama ba, ba sai duk wani abu da aka yi mai daɗi ko wani abin badangarci ka ba matarka, to ta kula da makotanta, a ce a kaiwa wance, a kaiwa wani, a kaiwa yara. To Annabi ya ce da Abuzar, ka tabbatar kayi roman nan da yawa yadda za a zuba wa mutanen makota. Sai ya ce ta'ahad. Abin da ce ahad, ka ba da cikakkiyar kulawa ga jira ne ka ga makotanka cewa wane ya samu, an ko kaiwa wane da shauransu. Kamar za mu karanta akan alaƙar musulmi da kafiri da ake neman ya zama ya ba shi cikakkiyar kulawa shi wanda ba musulmi ba, ba kamar yadda mu muke da'awar addini na wasa muke wa wanda ba musulmi ba, ba irin wannan ba, za mu karanta a gaba. Wa qawluhu li Aisha, da kuma fadar da Annabi yau na Aisha radiyallahu anha, lamma qalat lahu, lokacin da tace da shi, inna li jaraini, ina da makota guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu, fa ila ayyuhuma uhudi ko ahadi, wa zan yi wa kyauta, na tashi kyauta wa zan fara bawa? Ƙala, Annabi ya ce ila aqrabahuma minki baban, wanda ƙofar gidansa tafi kusa da gidanki, wato wanda ƙofar gidansa yafi kusa da ƙofar gidanka, shi yafi kusa a duk makotaka. Wanda ƙofar gidansa, wanda da ka fito ƙofar gidansa yafi kusa da kai, to shine makoci mafi girma. Sannan kuma wanda yake bin sa, sannan wanda yake bin sa a hagu da dama, a hagu da dama, da kuma gaban gidanka. To da haka wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, ihtiramuhu, ka mutunta shi, wata qadirahu, kuma ka kaddara shi. Mutuntawa daban, kaddarawa daban. Abin da ake cewa mutuntawa shine idan ya zama yana da wani mukami, ko yana da wani matsayi, ko yana da wata martaba, ko yana da wata ɗaukaka, to ka girmama wannan ɗaukakar. Misali ya je maka, ka ce Alhaji. Misali hakimi ne, ka ce ranka ya daɗe, ko ka faɗi sarautarsa. Misali mai unguwa ne, ka ce ran mai unguwa ya daɗe. In kuma dagaci ne, ka ce ran sarki ya daɗe. In malami ne, ka ce ala gafarta malam. In wani babba ne, ka bashi wannan martabar da yake da ita, ka nuna masa tana da kima a idanka, ka mutunta ta. In tsoho ne, ka mutunta shi da tsufansa. In kuma yaro ne, ka girmama shi a matsayinsa na yaro. Shine mutunta, wato kimanta matsayin da yake da shi, shine ihtiram. Taqdiri kuwa shine cewar duk inda za a wulaƙanta wannan matsayi nasa, to kada ka yadda. Ka zama cewa yana da kima idanka. Idan aka waye gare ka ce wani hakimi ne, ko wani sarki ne, ko wani kwamishina ne, ko wani dan majalisa ne, ko ma wane ne, to lokacin da za a makocinka, lokacin da za a wulaƙanta wannan matsayin, to kai kada ka bari a wulaƙanta wannan matsayin.
Ka kaddara wannan matsayin cewa a ai ina da kima, ai ina da kaza, ai barawo ne, to wannan satar sa tsakaninsa da Allah, amma kuma wannan matsayin nasa yana nan, kuma ka bashi kayansa. A ai bai da mutunci, ai kaza ne, eh wannan rashin mutuncin ka bar shi, amma wannan matsayin kuma daban. An fahimta? Da ka zamansa ba shi da mutunci, ko kuma zamansa mutumin banza, ko zamansa kaza, wannan daban, amma wannan matsayin kuma nasa dole ka bashi. A director, a assistant director, a PS, duk mika masa kayansa. A manager, a MD, a ED, duk ba shi kayansa. Kuma idan za a taɓa wannan ƙimar ka nuna tsayawa banda ita, ka kare ta. An fahimta? To fala yamna'ahu, kuma kada ka hana makocinka an yada khashabatan fi jidarihi, idan zai sa wata azara ko za a sa batin ko kuma za a zo a yi a zuba ɗakin, amma za a sa katako da za a huda a jikin garin ka ya shiga, ko kuma yana son zai yi bene amma kuma dole benen sai ya jingina shi da jikin garinka, to kada ka hana shi. Sai fa idan za ka cutu sai ka ce to kaga kai ginin ka yafi nawa kwari, in za ka taimaka wa lawai ya ƙarfi zo da lafiya, to in ba za ka iya ba to yi taka katangar, domin nitawa za ta rushe. Amma kada ka hana shi, sai dai ka nuna masa cewar kai taka za ta rushe, tunda za ta rushe ya taimaka ko ya gyara maka taka ya ɗora a kai, ko kuma ya yi tasa yadda ba zai cutar da kai ba. An fahimta? To wala ya bi, kada ka siyar, wala yu'ajjir, kada ka ba da haya, ma yattasul bihi, wanda yake da alaka da shi, aw ya qaruba minhu, ko yake kusa da shi, hatta ya arda alaihi zalika, sai ya gaya masa. Misali zaka sai da gidanka, to gaya makocinka zai siya. A kasuwa ne zaka tashi daga rumfar, ko makocinka yana nan, zan tashi daga rumfata, ko zaka karɓa, ko zan sai da rumfata, ko zaka siya, ko kuma wannan rumfata zan ba da ita haya, ko kana so. An fahimta? Ka tambaye shi cewar to gidan nan nawa zan sai da shi, gidan nan nawa zan sa ɗan haya, shagon nan nawa zan ba da haya, kuma kai makocina ne, zan sai da shi. A'a ina so zan yi kaza, kana da buƙata? Amma kada ya zama na cewa ka zo ka ce zan sayar, don Allah kada makocina ya san zan sayar maka kaza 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 kaza, ku gama ciniki kawai sai dai ka ce salamu alaikum na tashi. To amma ba idan mugun makoci ne, akwai mugunta, ya san kai mabukaci ne, shi yana da kuɗi, idan ya siyar tashi siye sai ya siye shi raɓaɓa, abin da zai yi miliyan 1 sai ya san ya fahimci kai kana cikin matsi, sai ya ce da shi 500,000, saboda mugunta kawai. To in irin wannan azalimin makocin ne, to kaga ma sai dai suka ce to zan sayar da wajena, amma kada ka ji labari, domin kai ba za ka siye shi da kima ba, da haka ba zan, dan kada ka ji Nasiru da wani. Yauwa. Ha kuma akwai mugunta ta biyu, maimakon ya biya ka miliyan ɗayanka da ya siya, sai ya yi maka sharri, sai ya ce to na siya an gama ciniki, don Allah yanzu na jiran waɗansu kayana ba su zo ba, kuma ga waɗansu kaza, ya shirya ƙaryarsa da gaskiya, shikenan sai ya fara baka 500. To ragowar 500 ɗin fa da 10,000 da 20,000 zai dinga baka ita. Akwai irin waɗannan azzaluman mamuguntar masu kuɗi waɗanda ba sa son su taimaki, ji suke haƙƙin ka ma su zaro su baka, gani suke yi kamar wato za su ci naman jikinsu. To haka irin wannan mugun makoci, da ba za ka zo ka miƙa kanka a wurin sai yanka maka ba. Yawwa, sai ka ce a'a. An fahimta? To shi yasa ake cewa mutane su yi kuɗi, saboda talauci shegen tsoho ne, bai da mutunci. Yawwa, sai ya jefa ka inda za ka shiga uku. An fahimta? To da haka akwai irin waɗannan mugwayen, ba za ka zo ka ce ai annabi ya ce kaza, a'a ban da shi, azzalimi ne wannan, ban da shi. Ha kuma idan ya zama na cewa zan fakkace ta kasuwa, in ka zo ka ce za ka ba shi haya, in ya shiga in ya biya so ɗaya ba zai sake biya ba sai an yi rigima da shi, to kada ka ba shi. Kowane zagi za a yi maka a kasuwa, kada ka ba shi. Abin da ya sa ba zan baka ba, saboda in na baka ba za ka yi min yadda nake so ba. Ko kuma in ka zo ka ce tashi ya ƙi tashi, a yi ta rigima, ya je ma ya dinga samun waɗansu malamai ma yana ba su kuɗi suna taimaka asiri don kada ma ka sake magana. Duk akwai su.
To ga irin waɗannan ba za ka sa su cikin wannan hukuncin da ake ba. Duk inda za a zalunce ko za a cuce ka, kada ka kawo maganar makotaka kuma. An fahimta? Eh. Na? Eh. Eh. A kawai ni zan sayar da wurina don kada ka ji labari, amma ba zan sayar maka ba, domin kai in na sayar maka zan samu matsala biyu. Ko dai ka siye shi da arha, ni ko ba na buƙata arha, tsada nake so. Ko kuma in na sayar maka ba za ka bani kuɗi na cash down ba, za ka zan sayar maka. Ai wala in kana so in sayar ma sai dai da farashin da na yadda, kuma ba zan yadda da kalma mun su biyu ba. Kamar a raba gado ne, duk wanda ya aka raba gado ya ce zai ɗauki wannan motar a bi shi bashi, kada ku yarda, ba zai biya ba. Sai ta mutu shi bai gama biyan kuɗin wannan motar ba. A zo raban gado, mutum a zo raba ya ce to da Allah ina son wannan mota, a kawo kuɗin ko a sa ta a gadonka. In ya ce a bi shi bashi, kada ku yarda sam. In dai wannan mota za ka ɗauka, ko ka ajiye kuɗinta ko a rabanka ko ka haƙura. Amma in ka yadda ka bashi, to sai motar ta mutu bai gama biyan wannan kuɗin motar ba. Ba a afuwa a nan. An fahimta? Da ka gaya masa za ka yi gaskiya. In kuma kana jin nauyinsa ba za ka iya gaya masa ba, sa wanda zai iya gaya masa cewa wane zai sayi da wurinsa, amma ya ce ba zai siyar maka ba saboda abu biyu: ko kai masa cinikin mugunta, ko kai masa biyan mugunta, da haka ba zai siyar maka ba. Ai wallahi ba haka ba ne, ai kaza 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 kaza. To shikenan, ga kuɗin da aka yi masa, ni kuma ga abin da nake son sai da kayana. Ka fahimta? Shikenan. In ya so, in ya ce yana so, sai ya cika sharaɗi, cinikin ga yadda nake so kuma kuɗi na cash down, amma ba zan rage ko kwabo ba. In ya ce ba ka da mutunci, ka ce na gode Allah da na samu wannan shaidar. Shi kenan, kada ka ji tsoro. An fahimta? To shi ne ya ce kada ka sayar ko ka ba da haya na ma ya tasulbihi, duk abin da yake da alaƙa da maƙocinka, au ya ƙaruba minu ko yake kusa da shi, hatta ya arida alaihi zalika, sai ka nemi ko zai siya ko zai ɗau haya. Wa yastashirahu, kuma ya nemi shawararsa. Amma ka san shawara sai da amintacce yake shawara. Ita kuma shawara akan experience ake gina ta da gogewa, ba akan ilimi kawai ba. Da ka shawara za ka nemi shawara a wajen amini. Shi yasa mace in ta nemi shawara ‘yar uwarta ba ta nasara, saboda mugunta take mata. Mace ba ta ba mace ‘yar uwarta shawara ta gaskiya, sai ta ha'ince ta. Wasu lokuta kuma ta yi son zuciya, wani lokaci kuma ta yi shirme ba ta sani ba. An fahimta? In ma za ta nemi shawara ‘yar uwarta mace, kada ta ce ta ta ce, a'a, ta ce wata ‘yar uwata ko wata aminiyata ko wata ƙawata tana neman shawara, amma me ya shawara ki ga ya kamata? To in aka yi sa'a sai ta gaya mata gaskiya. Amma in ta san ita ce, to in ta dubi mijinta ya fi nata, ko ta dubi wani abu da ya fita, ko ta dubi kaza, ko ta dubi wata riba a ciki, ko kaza ko kaza, to za ta yanke mata hanya. Haka kuma shawara da aminci ake. Kuma duk wanda aka nemi shawararsa haramun ne wani kuma ya ji. Da likita da malami, duk waɗannan haramun ne su faɗi abin da wani zo wajensu na sirrinsu, haramun ne. Da haka likitoci ma ke sa su rantse don kada su ci amana. An fahimta? Da haka ana neman shawara ne da amintacce, ba ana neman shawara ba ne kawai haka gama gari. Da ƙaunin Rasulu sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la yamna anna ahadukum jarahu, kada ɗayan ku ya hana maƙocinsa an ya da khashabatun fi jidarihi, ya sa abin da kyami ko itace ko katako a jikin garinsa ya soka, kada ya hana shi. Amma in zai cutu sai ya masa bayani, a kirawo magini ya zo ya gyara. Wa qauluhu, da ko faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man kana lahu jarun, wanda yake da wani makoci fi haidin a gona, aw sharikin ko suka yi tarayya a wani wuri, fala ya bi'hu, kada ya siyar da abin nan da suke makotaka ko suka yi tarayya, hatta ya aridahu alaihi, sai ya nemi shi zai siya ko ba zai siya ba. Duk da cewa malamai suna ganin wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne.
Ba farilla ba ne, mustahabbi ne, abu ne mai kyau, amma yana da matuƙar mahimmanci saboda kyakkyawa alaƙa, don kai ma gobe baka sai da zaka samu kanka ba. An fahimta? To, amma akwai malaman suke ganin wajibi ne. Fa'ida ta ne, fa'ida guda biyu. Al'ula, fa'ida ta farko, ya arifal muslimu nafsahu, shi musulmi ya sani a ransa cewa idza kana qad ahsana ila jiranihi, in ya kyautata wa makocinsa shi ya sani, aw asa ilaihim, in ma ya murna wa makocinsa ai shi ya sani. An fahimta ko? Ko kai abin kirki ga makocinka ka san kayi, in ma kayi mara kyau kamar da dan ƙwaro yake cewa kowa gyara ya sani ko bata ya sani. To, bi qaulin rasul sallallahu alaihi wasallam lillazi sa'alahu an zalika, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wani mutum da ya tambaye shi game da haka. Annabi ya ce, idza sami'tahum yaquluna, in ka ji makotanka ko mutane suna cewa kada a hasanta, ka kyauta, to fa kada a hasanta, to ka kyauta. In dai mutane suka yi shaida kana da kirki ko ka kyauta, to ka kyauta din. Wa idza sami'tahum, idan ka ji makotanka yaquluna suna cewa kada a sa'ata, baka kyauta ba, fa kada a sa'ata, to ba kyauta. Amma fa banda tsakanin talaka da mai kuɗi, ko babban mutum da talaka, ko kaza kaza, galibi nan ba a zaman lafiya, dan zai dinga jin haushinsa, aikin banza, aikin wani za a burge da kuɗi. Saboda shi yana in ka bashi naira 100,000, shi a wurinsa yana ganin matsayinsa na 500,000 ne, da ka ya raina ta. Amma ka tambaye shi aikin me ya maka da ya cancanci 100,000 ma tukunna, shi me ya maka da zai zama ya cancanci 100,000? Babu. Amma kuma zai dinga jin haushinka. Kamar mai gadinka ne, in ka zo kana rabon zakka, shi ka bashi albashinsa, ka hana shi zakka, ka yi laifi. Haƙƙinka ne wajibi in baka, amma zakka ta ba dole ne in baka ba. Ni ne zan ga dama in kyautata in baka zakata, amma ni haƙƙinka shine wajibi a kai na in baka kuɗin aikinka da kake mu. Amma laifi ne, ya ce ba ka da kirki, ba ka da mutunci, ba kai kaza ba, kai kaza ba, ko kuma ka kai wannan maka, kai wannan maka, shi ba kai shi ba. To wajibi ne? Wajibi ne. To haka irin wannan da zai dinga tsine maka albarka, to wannan ba za a sa shi a babin shaida ba. A'a, domin shi ba tsinuwar Allah da annabi ba, tsinuwar son zuciyarsa yayi. Amma idan kai kuma ka zama azzalimin makoci, ka san yana cikin musiba, yana cikin kangi, yana cikin wahala, kila ma zaman haya yake a gidan nan, kuma ka san gari yayi wuta, ko baka tunanin ka taimaka masa ya rage kuɗin hayan nan ba, to kaga wannan ai kai ba daidai ba. An fahimta? Daka kullum za a kama ka da laifi ne a inda abu zai yiwu ka ƙi, amma inda ba zai yiwu ba ka da wani laifi. An fahimta? Yanzu kamar wani attajiri da an zo ana kuron nan ya yafe wa mutane kuɗin hayar shagunansa, ba za mu faɗi sunansa ba, amma Allah saka masa da alheri, radiyallahu anhu. Kaga wannan dole a ce yayi abin kirki. Da wanda yake ganin cewar a'a shi kuɗin hayarsa ma ba zai tsawwala ba saboda yana ganin mutane kada su shiga uku, kaga wannan shi ma abin kirki. Shi ma wanda ya tsawwala bai laifi ba domin haƙƙinsa ne shi kuma. Sa'id bin Musayyab da shi da abokinsa su biyu, ya ce ba zan cuci mutum ba, amma wanda ya cuce ni sai na rama. Abokinsa kuma ya ce wanda ya cuce ni na yafe masa. Aka tambaye Imam Maliku, waɗannan malaman malamanka ne, ga abin suka ce, kowa yana da ra'ayinsa a cikinsu, wanda ya ce shi ga ra'ayinsa ya bi daidai, wanda ya ce ga ra'ayinsa ya daidai, duk cikinsu ba wanda ya laifi. An fahimta? Ba za a kama ka da laifi akan haƙƙinka ba, za a kama ka da laifi ne akan abin da ya zama wajibi kai ba kai ba, kuma kana da iko, sharaɗi.
A fuska kyautawa.
Na'am?
A fuska kyautawa.
Eh.
A fuska kyautawa.
Ta wani ɓangare?
Da ɓangaren ya fi babban ɓangaren
Ya danganta, wani za ka yafe masa a zuci, wani za ka yafe masa a fili. Amma yafe ta fi komai. Akwai abin da ya kai afuwa ne a duniya? A babu shi. Allah ma babban sunansa al'afuwa ne. Ai, afuwan nan tafi. Kullum ka zo mai afuwa, Allah zai fi son ka fiye da komai. An fahimta? To, da aka wajibi ne mutane sani, mutane suna yi, su ne mutane shaida, amma banda in mutanen nan masu son zuciya ne. Wannan za su yi shaida. Yanzu misali, Kamar 'yan siyasa da in an ba shi kuɗi ya yabi mutum, ran da bai ba shi bai zo ya tsini masa albarka, wannan shaidarsa da ita da ta kare a duk ɗaya suke, dan shi ma karen ne ai. Domin yau in ya samu zai shiga rediyo ya ce ai wane wallahi kaza kaza, ran da bai samu kuma gobe ya tsine masa albarka. To kaga wannan ba za ka sa cikin shaida ba, dan bai cancanci shaida ba. Yauwa, dan shi kansa ma bai san martabar kansa ba, kaskastacce ne. To shi za ka sa wannan cikin lissafi wanda bai san martabar kansa ba, bai kiye ƙarya yanzu ba, gobe kuma ya wata ƙaryar inda zai samu. A saniyatu, fa'ida ta biyu, izabtuliyal muslima bijari su'in, idan Allah ya jarrabu wani mutum musulmi da mummunan makoci, kun sa akwai irinsu wanda shiga goma zagi goma, duk abin da kai sai ya tsine maka albarka, wanda da yake so ya same ni za a ci mutuncin ka, ya zo ya tambaye shi ya samu labari. To haka irin waɗannan, falyasbir alaihi, to yayi haƙuri, yayi haƙuri a kansa, sai ya kunu sababa khilasahu minhu, wata rana shi da kansa shi zai wa kansa da kansa maganin kansa da kansa. An fahimta? Ko kuma Allah ya kawo maka maganinsa. Faqad ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, yashku jarahu, yana ƙarar maƙocinsa. Faqala lahu, annabi ya ce da shi isbir, ka je ka yi haƙuri. Sun maƙala lahu fi salisa, bayan wani lokaci mai tsaho kuma sai ya sake zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a karo na biyu ko na uku, awon rabi'a ko kuma a karo na huɗu, ya ce mutumin nan ban musifarsa ta ishe ni. To kasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ilimi na rayuwa don annabi ne. Sai ya ce udruh mata'aka fi ɗariƙi, ka dinga fito da kayan gidanka waje kamar za ka tashi. Mutanen gidanka ka je ka ce kowa ya fito da kayan cikin gidan a fito waje, an ce za a tambaye ka, ah, lafiya tashi za ka yi? To haka sai ka yi bayani. An fahimta? To annabi ce ka je ka fito da kayanka waje, a fito da kujera, a fito da fanka, a fito da wane ne, a so fito da kaya waje. Faɗa rahahu, sai ko ya dinga fito da kayan nan waje, yana ta fito da su waje. Faja'alan nasu yamuruna bihi, mutane sai suna shigewa, waya quluna, suna ce da shi malaka lafiya? Waya qulu, sai ce azani jari, wallahi makoshi nan ne ya ishe ni, ke ganin galan tashin bashi wajen. To kaga fayal aluna jarahu, sai aka shiga tsinewa makocin nasa, kai amma wannan kai mutum banza, wannan kaza kaza, hatta ja'ahu, har ma labari ya je kunnansa a inda yake, aka je a gaya masa. Hatta ja'ahu, shi da kansa ya zo, wa qala, wuce da shi, raddi mata'aka, mayar da kayanka, ila manzilika, zuwa gidanka, mayar da kayanka cikin gidanka. Fa inni wallahi la a'udu, wallahi ba zan sake ba. Shi ma ya danganta, wani ba ruwansa ya ce yau ga matsiyaci gara mai tashi, kaga ya saki, kaga za ka koyaushe za ka yi magani da wa za ka ya za ka yi maganin. Yau dan kada ka zo ka ba da maganin da ba zai amfani ba. Yau wannan ka zo ka ce a fito da kayan waje, shi kuma ya samu ƙofa, ya ce da wallahi ya ishe matsiyaci gare da ya tashi, kaga ba kai magani ba ke. Daga kullum sai ka kalli meye maganin, yauwa wa za ka yi wa me kuma za ka yi masa, meye maganinsa. Dan kada ka zo ka ɗauki wannan hadisin ka je ka ce ya annabi ya ce a fito da kaya waje, ka je ka fito da shi, shikenan kuma ka ɓata ranka a banza wofi. A'a, dole ka san ina za ka yi duka kuma ina za ka yi hukunci. Shine ake ce da shi ɗuruƙul fardiyya, cewa a kowane mutum da irin hukuncin da za a yi masa, kowane irin mutum. Ba za ka zo ka haɗa mutane ɗaya kai musu hukunci iri ɗaya ba, zai yiwu ba. Shine akwai similarities, akwai differences, sai ka kalli waɗannan kafin ka hukunci. Shine turuqul fardiyya. Wani zai ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya zan yi kaza? Ya ce yi kaza. Wani kuma ya masa tambaya irin wannan, amma ya bashi amsa ba irin wannan ba, saboda kowa da abin da ya kamata. Kamar likita ne, wata rana wasu mutum su biyu su uku sun tafi suka yi da mara lafiya, aka kai shi, shikenan aka ce gashi gashi na, sai likita ya dubi ɗaya daga cikin da ya riko shi, ce kai ma baka da lafiya, kana buƙata ka ƙara maka jini. To ka gani, ko ka zo ku biyu, wannan ya ce kansa na ciwo, wannan ya ce kansa na ciwo, shi mai ɗaya mai ciwon kai na da hawan jini, kaga shi jininsa ne mai yawa, wannan kuma bai da hawan jini, kaga shi ma nasa daban. Likita ce kai ka je ka yi bacci ka huta, kai kuma ka je ka sha magani, kai kuma ka je a yi ma ƙarin jini, kai kuma a yi ma ƙarin ruwa.
Duk mutane ɗaya ne, ciwo ɗaya suka faɗa, amma maganinsu ba iri ɗaya ba ne. To haka kowace ɓarna, kowace lalata, maganinta ba iri ɗaya ba ne, ba za ka hukunci iri ɗaya ba ne. An fahimta? Kamar yadda Imamu Shafi wani ya zo ya ce da shi ya yi mafarki yana kiran sallah, ya ce za ka maka. Wani kuma ya zo ya ce ya mafarki za shi kiran sallah, yana kiran sallah, ya ce za ka yi sata a kama ka. Haka duk kiran sallah ɗaya suka yi. Wannan ya kiran sallah an ce kira yake zuwa maka, wannan ya kiran sallah shi kuma an ce sata zai yi, wannan ya je tafi maka, wannan kuma ya je sata a kama shi. Aka zo ka tambaye Imamu Shafi, ya aka kai musu hukunci iri ɗaya kuma duk alhali hukunci daban-daban, alhali mafarki iri ɗaya? Ya ce wannan da ganinsa gashi yaro ba yaro ba tsoho ne, wannan bai yi kama da wannan ba, haka na ga ya fi dacewa da kiran sallar da ya gani, kiran Annabi Ibrahim ne ya amsa wa azurfin nasi, da haka na ce maka rashi. Wannan ko da ganin yadda yake yaro ne kuma na ga yadda ɗabi'arsa take, na ga shi ya fi kusa da sata na duk kuma gashi suka ya fi daidai. An fahimta? To shine ya ce gashi da haka wannan ya kamata mu auna waɗannan abubuwan. Kamar zuma ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuma tana magani, kuma Ubangiji ya ce fihi shifa'un linnas. Amma wani ya ji ƙanshin zuma sai ya suma ko ya zazzaɓi, wani ya sha zuma sai an kai shi asibiti. Kaga yanzu wannan mai baka hulan nan in ya sha zuma sai yanda hali yayi, gashi na azo ne, in ya sha zuma sai asibiti. To kaga amma kuma yanzu wannan ya sha sai ya shanye bokiti guda ma ya zauna lafiya. To da haka ba za ka zo ka ce Allah ne ya ƙarya ba, ba kuma annabi ne ya ƙarya ba, a'a ɗabi'a ta jiki ne ta ƙi yarda da wannan. Ba za ka zo ka ce idan me za ka sha zuwa ka rashin lafiya bayan annabi ya faɗa, bayan Allah ya faɗa. Haba bawan Allah, ai ba haka ba ne. An fahimta? To yanzu ba ga mutumin da yake da arthritis ko yake da gout, in ya zo ya ci nama mai yawa ya za a yi da shi? Ba rigima zai sha wa kansa ba? To ga wanda kuma yake lafiyarsa lau sai ya cinye rago guda mai zuwa lafiya. To da haka ne yanayi ne. Da haka kullum hukunci yana kallon yaya al'amura suke. Lokacin da Turawa suka zo, mutumin Kano an san ɗan burga ne, ba a yi masa tara, ɗauri ake musu hukunci. Saboda ɗan burga ne, in ka zo ka ce za ka ba shi tara, sai ya ce gashi, a bayan taɓa mutumin da iya fa ma ya ce ɗan sanda ya masa ba daidai ba, ya ce ba an ce mari ɗaya fan biyar ba ne, zan tamarin ka ala ƙirga fan biyar ɗin ga ta tsiya. To kaga shi ɗan burga ne, in ka ce za ka hukunta mutumin Kano da tara, wallahi karya maka doka zai yayi. Amma da suka je Yola sun san suna ganin kuɗi da daraja, sai aka ce su ko babu ɗauri, tare ce. Kaga a nan Kano a ce a ɗaure mutum, to ba abin da baya so irin ɗauri. Shi kuma a Yola ba abin da baya so irin a ce tare kuɗi. To aka ce ba za a ɗaure ka ba, kawo kuɗi. Kai ko ba za a baka kuɗi ba, ba a son kuɗin ka shiga kurkuku. To kaga kowa an kalli inda ya kamata a hukunta shi. An fahimta? Da haka kowane mutum dole ne ka kalli inda za ka ajiye shi. Anzilun nasu ala manazilahu. To ya ce adabul muslim wa huquqahu. Ladabin da ke tsakanin musulmi da musulmi na haƙƙi. Kai da ɗan uwanka musulmi ya ya kamata ku rayu ko biyu? Rayuwa tsakanin musulmi da musulmi. Can haƙƙin maƙotaka ne, nan kuma tsari ne na rayuwar musulmi da ɗan uwansa musulmi wa huquqahu, da kuma haƙƙin da ke kan musulmi ga ɗan uwansa musulmi. Al-muslimu yu'minu, musulmi inda duk yake nagari ya yi imani bima li akhihi al-muslim, abin da yake kansa na ɗan uwansa musulmi min huquqin na haƙƙi. Kamar yadda lauyoyi suke cewa a shari'a, inda haƙƙinka ya ƙare daga nan wani ya fara, inda yancinka ya dakata daga nan wani ya fara. To shine nan cewa shi musulmi ya yi imani cewa ɗan uwansa musulmi yana da haƙƙi a kansa, wa adabun, kuma ina da ladubba yajibu lahu alaihi, da ya zama wajibi a kansa ya ba wa ɗan uwansa. Fayar ta zama biha, da ka zai lazimci waɗannan haƙoƙi, wa yu'addiha, kuma ya bayar da su li akhihi muslim, ga ɗan uwansa musulmi. Wa huwa ya ataqidu, kuma a lokacin da yake waɗannan ayyuka a cikin ransa ya gamsu cewa annaha ibadatun lillahi ta'ala, ibadar Allah yake. Waɗannan abubuwan da ake faɗa aikin Allah ne, ibada ce. Kada mutum ya ɗauka cewa wai wani ɗan adam yawa, kamar ɗan sandan nan yana baka hannu, shine ɗan sandan.
Amma bin dokar wannan tsaye da hanyar da ya baka, Allah ka bi, ba ɗan sanda ka ba. Danjiya in ta ce da kai ka tsaya, wannan danjar Allah ka bin ka tsaya, ba wai shi danjar ka ba, domin hanya haƙƙin Allah ne. Duk wani titi haƙƙin Allah ne, gwamnati wakiliyar Allah ce kawai. Da haka kada ka ɗauka cewar wai ɗan sanda da ya tsaye da kai wai shi ka bi, ko danja ta tsaye da kai shi ka bi. Allah ka bi, domin haƙƙi ne da Allah ya ɗora ma ka bi. Inda kawai malamai suka yi saɓani, shin idan kamar dare ya yi, kamar 12 dare, lokacin danja ba kowa, to shin za ka tsaya ko ba za ka tsaya ba? Wasu malamai suka ce ka tsaya, wasu ko suka ce ba za ka tsaya ba. Amma abin kallo shine, shin danja indicator ce ko dictator ce? Na? Indicator ce ko dictator ce? Danja indicator ce, cewar kai zo ka shige, kai tsaya. To ba shi wanda zai ce ya tsaya fa, shi kenan. Tunda indicator ce, tana ba da hannu ne ga wanda yake nan. Amma wanda titin ba kowa, ta ba wanda za ta yi wa indicating ta ce kai da ka ta kai kaza, babu. An fahimta? Da ka shi sa wasu malamai suka ce idan dare ya yi inda ba kowa a kan titi, danja tana aiki, in ka karya ba za a ce ka saba wa Allah ba, saboda ba kowa a titin. In ka tsaya, wa ka tsayawa? 12 dare, ƙarfe 1 dare, ba kowa a kan titin, awa ɗaya ma ba wanda ya shige. To aka zo ka ce ka tsaya ka bi wannan danjar, to ai ba wanda ka bi, babu wanda za ka zalunta a lokacin da aka sai ka shige. An fahimta? Wannan shine daidai, cewa wannan lokaci baka saba wa Allah ba. Amma lokacin da mutane suna shigewa kuma ka zo ka ki tsayawa, to nan saba Allah kai. An fahimta? Da haka da yawa mu muna kallon bin Allah shine sai mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun yi haji. A'a, in ka bi ka'ida, ka bi tsari wanda yake bai ci karo da addinin Allah ba, shi ma ka bi Allah. To
Amma malam, su kamar a Niger.
Na'am?
A Niger.
Eh.
Ko ba kuwa in dai
A America ma haka, a Saudi Arabia ma haka, amma mu a ƙasar mu ba haka ba ne. Dan wani lokaci ma ana sa maka yalo ta dinga haka dan a gwada maka yi tafiya ka kawai. Mu ba irin wannan ba ne. Ka fahimta? Yanzu in ka zo nan ka zo ka ce a tsaya 12 na dare ka tsaya, me za ka yi? Ba za sai ka ɗauki ra'ayin wancan malaman. Su kamar su a Nijar da Saudi Arabia da America da ƙasashen Turai, wannan dole ne. Ka fahimta? Amma mu a ƙasar mu ba haka ba ne. In ba kowa dare yayi ka shige, ko da sassafe ba kowa ka shige, amma da wani dole ka bashi haƙƙinsa. Yawwa. To akwai littafi guda ma da wani malami ya rubuta kan waɗannan haƙoƙin domin mutane su sani. Amma da yawa ba ma kallon haƙƙin Allah. To shine malam yake cewa ka sani fa, in ka ba wa kowane musulmi haƙƙinsa, to ibada Allah ka yi, ka ƙudura wannan alan ka ce ibada Allah ka yi. Shi yasa shi shedan ya fi samun mutane a irin waɗannan fagagen fiye da ya samu mutane a ɓangaren saɓon Allah. Saboda shi mai saɓon Allah ya san saɓon Allah yake, kuma yana jin zafi a ransa wani lokaci, kuma yana tuba ga Allah. Amma mai irin waɗannan saɓuɓɓukan baya tuba ga Allah, baya jin saɓon Allah yi, shi kuma shaiɗan ya fi jin daɗin wannan dan ya fi samun riba. An fahimta? To shine ya ce wa qurbatun, kuma abu ne zai kusanta ka, abu ne zai kusanta ka, ya taqarrabu biha ilaihi subhanahu wata'ala. Bin irin waɗannan haƙoƙi na mutane da zaka kare zai kusanta ka zuwa ga Allah, zaka samu kusanci da Allah. Ba kawai ka ba ne ka tafi ba, Allah zai so ka kuma zai ka zama cikin mutanensa. Shine ce wa qurbatun, aiki ne da zai kusanta ka wanda ya taqarrabu biha ilaihi subhanahu wata'ala, wanda zai sa ka zama cikin mutanen Allah na kusa da shi. Iz domin hazihil huquq, waɗannan haƙoƙi, wal adabu, da waɗannan ladubba, aujaba Allah ta'ala, Allah ne ya wajabta su alal muslimi, akan musulmi, li yaquma biha nahwa akhihi muslim, dan ya bayar da wannan haƙƙi ga ɗan uwansa musulmi. Fa fi'luha, da haka ba wa ɗan uwanka haƙƙin nan nasa, izan in ko haka ne, da'atu lillahi ta'ala, bin Allah ne. Wa qurbatul lahu, kuma abu ne zai kusanta ka zuwa ga Allah biduni shakin, ko kokonto babu, zaka samu kusanci da Allah da wannan aikin da zaka yi. Wa min hadhihi al-adab, daga cikin waɗannan ladubba, abin da ke cewa ladabi tarbiyya, daga cikin wannan Tsari na tarbiyya wal huquq da kuma kiyaye haƙoƙi ma ya liga su. Na ɗaya, an yi sallima alaihi, in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, an yi sallima alaihi idza laqiyahu, kayi wa ɗan uwanka musulmi sallama idan ka haɗu da shi, qabla an yukallimahu, tun kafin ka fare masa wata magana ka ce assalamu alaikum. Ya fi kyau ka ce assalamu alaikum barka da asuba, amma idan ka ce barka da asuba assalamu alaikum yayi, amma kamar ce assalamu alaikum barka da asuba, assalamu alaikum barka da rana, assalamu alaikum barka da yamma, shikenan ka fara gabatar da sallama shi yafi. Fa yaqulu, sai mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa yusafihahu, kuma ya masafaha da shi. Amma da babanka da sirikinka da wani gaba da kai ba a ɗora maka nauyin kai masa masafaha ba sai idan shi ya yarda. Kada ka zo ka ce ai annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, amma girmamawa tana nan. Sarki da hakimi da dagaci da mai unguwa, waɗannan a ƙasashensu dole a faɗi a gaida su. Sirikinka ya danganta, in ya ga dama ku yi musafa, in bai ga dama ba kada ka bashi hannu. Babanka daman wannan kai tsaye ne dama, sai shi ne ya buɗe wa kansa ya ce a shi a wurinsa musafa ba komai, to wannan kuma shi ya siya. A to ai gaskiya ne, in ya zaɓa shi kenan, shi ya siya yake ganin ba komai, waye wace wannan da lafiya. Da ka kada ka zo ka ce wai dole sai kowa da kowa. Wannan hayarke din, wannan girmamawar tana na addini har abada. Imam Maliku ma yana cewa babban mutum ƙasaitacce, kada ya je ya zama ko'ina duk ɗaurin auren duniya da shi za a yi, duk jana'izar duniya da shi za a yi, dukka za a ce a'a. Ya kamata ya dinga kauce wani na zuwa wani, saboda kada ya zama arhasa ta yawa har ya zama ba shi da wata kima. Kamar misali mutanen Kano, sarkin Kano Dabo, ai kaga ba shi ne fara yin funi ba. Mutane sun saba da sarki a girmama shi a fasa kaza. Sarkin Kano Suleiman ya zo yana ganin suna Allah ne, kaga mutane suka so ma shakiyanci da lalata kuma abin nan, aka ce wannan ba zai yiwu ba, domin mulki ba wasa ba ne, mulki ba wasa ba ne. Haka wannan yasa aka ce kaga sai ka ajiye wannan malanta ka yi mulki don mutane su biyun ba ka ba wa'anda yan takife ne sai maka ba daidai ba. Da haka wannan shi sa ya harɗe ya naɗe ya funi ya zauna, da ka zo ce gaisuwa dole, babu magana da ka zo salamu alaikum kaga kaman wani ustazu ustazu ne kuma ka abin da dinga wasa. An fahimta. To amma inda yake dan zamani ya so ma cancanzawa, siyasa kuma ta so ma canzawa, wannan zai yi sauƙi sauƙi, amma ba zai zama gaba ɗaya ba. Daren baɗe ya ce abin da kai Shata a waƙar sarkin Bici Bauchi kai, yana cewa kowa sarki ya ɗar masa a wasa da aboki ba shi ba. Idan za ka yi wasa da abokinka yana sarki ko yana gwamna ko shugaban ƙasa, idan kuna cikin ɗaki. Amma in ya fito waje ka zama layi kake kai da kowa ɗaya kuke. Ɗanka ne, babanka ne, ƙaninka ne, sirikinka ne, in aka fito waje shiga layin kowa da kowa. Idan kana son ya girmama ka a matsayinka na wa, na uba, na kaza, in kun shiga ɗaki sai a yi, amma a waje ba zai yiwu ba. In kai haka kayi laifi kuma kayi ba daidai ba. Amma an shiga ɗaki ma faɗi ya zubi a gabanka, wannan yayi daidai, wajibinsa ne. Shi yasa lokacin da Shuraik alƙadi, lokacin da ya zo ɗaya daga cikin mutanen sarauta ya zo ya yi ba daidai ba, aka zo aka ce a hukunta shi, ya ƙi a hukunta shi, ya turo mutane su yi wa alƙali magana, duk wanda ya turo sai da aka ɗaure shi. Hatta kwamishinan 'yan sanda a wannan lokacin da ya zo sai da ya kulle shi, shi ne sarkin dogare, ya kulle shi, ya ce to dole sai ka zo an hukunta ka. Labari na dogo ne yake da haka aka waye gari sarkin Basra ya ce shi ba zai zo a hukunta shi a kotu ba. Ya ce dole ka zo kotu a hukunta ka, don ko wajibi ne ka zo, tunda ka taɓa haƙƙin wani, dole ka zo a hukunta ka a kotu. Ya ce ba zai zo ba. Ya ce to shi kenan. Ya kwashe yawan matarsa da 'ya'yansa, ya ce to bari tafi ga halifa ya ajiye masa aikinsa. Mutane suka gaya wa sarkin Basra, kai wallahi ya je wajen halifa zai cire ka. Sai je ya same shi a daidai kan gada zai bar Basra, ya ce don Allah ka yi haƙuri ka dawo. Ya ce ba zan dawo ba, Sai waɗanda ka zo kasa suka fita daga kurkuku da na kulle, sai sun koma kurkukun, sun koma inda suke kulle, in yi so ni kwance su. Kai kuma sai ka yadda za ka zo gaban kotu a hukunta ka. Ice duk ya yadda. Sai ya tsaya a bakin gada, sai da aka je aka mai da duk waɗannan mutane prison aka kulle. Sannan shi kuma ya dawo ya zo na kan karaga. Sarkin Basra ya zo ya kwanta, aka kirawo talakan da ya zalunta ya kwanta tare da shi. Bayan an gama shari'a, alƙalin ya soko ya ce toron sarki daɗe, koma kan karaga, yanzu kuma kai ne shugabanmu, abin da kake so ka faɗa. To wannan shine tsari, kowanne mutum ya tsaya a mahallinsa. An gane? Yau dan kada mutum zo ya ce ai addini ya ce ai masafa ai wa ya faɗa, amma ba haka take babu lissafi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko in mutane suka zo majalisinsa ba a gane annabi da ba annabi ba. In mutum ya zo ma sai ya ce a cikin kuwa yayi annabi, sai ya ce wannan mutum. Wani lokaci a same shi a kishingide, wani lokaci a zaune a ce wannan da yake kishingide ko wanda yake zaune nan. Amma sahabbai suka ce ya Rasulullahi, yaya zai yiwu a waye gari mutane su zo ba a gane ka da mu, kuma kana mu'amala da sarakunan duniya, mutanen Fasha da Rome da waye duniya, ya za ba zai yiwu ba. Wannan zaman ba dole a canza shi. To ya za a canza? Aka ce sai an ma karaga, yadda kowa ya shigo ya san wannan shine shugaba a zaune. Haka aka yi annabi karaga, ya ce to a daga a yi ta ƙasa ƙasa, kada a ɗaga ta da yawa. Haka aka yi ta, aka karaga, Abubakar na hagu, Umar na damansa. Sannan kuma ragowar mutane kamar da ake zama a fadojinmu a fada, kowa kuma ya zauna gwargwadon darajarsa. Da haka da ka shigo ba sai ka ce waye annabi Muhammadu ba, a gashi na a zaune akan kujera. An fahimta? To da haka wajibi ne mu sani hairake yana nan a shari'a musulunci. Musulunci bai rushe hairake ba. Ah, Ali bin Abi Talib ba sarkin annabi ba ne, amma ba zai isa ya zo ya zauna dan yana kanin annabi yana sarkinsa, ba zai zo ya zauna inda Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali suke ko Abu Talha suke zauna ba. Dan na gaba da shi ne zai zauna daidai inda yake, ba zai zo ya zauna inda su wa'anda suke zama ba. Da aka zo za a kashe annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka, da aka dawo da munafikai suka ce in annabi ya da a yi masa kwantan bona, an yi masa kwantan bonar, ya taho a wani daji aka yi masa kwantan bona. Allah ya gaya masa cewa to a nan akwai magana. Da aka annabi ya ce da Huzaifa da wasu, ya ce ku fita a guje ku kai duka cikin ciyayin can. Suka fita a guje suka kai duka, mutane suka tashi fir suka kama gudu. Ya ce ku dawo, kada ku kure su, in dai suka tashi a guje kuka bi su to ku dawo. Suka dawo. Annabi ya ce ka san su? Ya ce ban san su ba. Ka gane su? Ce ban gane su ba. Ya ce to zan nuna maka su. Bayan sun dawo maka Madina sun zauna suna sallah, sai ga ɗaya ya zo ya ce wannan ɗaya ne daga cikin mutanenka da ka bi. A sahun gaba yake tsayawa kuma yana riga kowa zuwa a sahun gaba. Dukkansu waɗannan suka yi kwanta wannan, dukkansu 'yan sahun gaba ne, ba sallar take subuce musu a guda biyar nan babu. A sahun gaba suke tsayawa kuma za su zo kafin kowa ya zo. Annabi ce kada ya gaya kowa su. Wannan yasa aka ce to yanzu bayan annabi mutum 12 in aka yi haka ba wanda zai tsaya sai su. Abubakar, Umar, Usman, Ali, aka ware mutum 12 aka ce nan shine wajen zaman su. Duk wani mutum da ya zo masallaci ba shi ba sake tsayawa a bayan liman a nan, sai dai ya nemi waje a can. Ba kuma aka ƙyale su suna harkokinsu, ba a gwada musu an gane su ba. Amma shi Huzaifa ya san su. Da annabi ya zo barin duniya, mutane suke cewa to yanzu ya Rasulullahi, waɗannan manyan munafukai da ba mu san kansu ba, ya za mu yi da su? Ya ce Allah ya muku maganin guda kaza, yanzu sura guda kaza, su ma suna nan ba abin da za su iya yi. Annabi ku labarin duniya duk suka mutu. To da haka wannan ya sa dole ne ka ce akwai tsari, akwai ƙa'ida, don kada ba su dinga tafiya babu lissafi. An fahimta? To shi yasa lokacin da shi Dan Fodiyo ya zo da shi na Malam Abdullahi na Gwandu, suka ce wannan tsari da sarakuna suke yi, Abdullahi na Gwandu ce sai a rushe shi. Shi Dan Fodiyo ce ba za a rushe ba. Yace a sai a rushe wannan ya zama sarki, ya zama kawai kamar ta baki Aminu Kano, ka zo shi ya ce baka da huta, sarki ce a da lafiya. A ina ce ba.
Haka suka dinga saɓani da Abdullahi na Gwandu da shi ce ba zai yiwu ba. Wannan shine tsari, ba za a taɓa shi ba. Da haka kuma ba taɓa shi ba. Shi Malam Abdullahi na Gwandu shine ya ce shi bai yadda ba. Shi kuma tunda ba shine shugaba ba, Shehu Dan Fodiyo ya ce Malam Abdullahi malami ne amma bai san siyasa ba. Ni ko malami ne, ni kuma na san siyasa. An fahimta? Da haka kada mutane su zo su dinga ɗauka addini haka kawai, su zo su rushe al'ada da sunan za su kafa addini. Wannan shi ke kawo ruɗamin al'amura. An gane? To, wa yusafihahu, kuma ya musafaha da shi. Wa yaruddul muslimu alaihi qa'ilan, shi wanda aka yi wa sallaman nan ya amsa masa da cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Domin wanda ya ce assalamu alaikum iya nan 10, wanda ya ce wa rahmatullahi iya nan 20, wanda ya ce wa barakatuhu 30. Wazalika liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki cewa yayi wa iza huyitum, idan aka gaishe ku bi tahiyatin, da kowace irin gaisuwa aka gaishe ku. Shi yasa ba za a tilasta wa mutane a ce sun yi haram dan mutum ya zo ce barka da asuba bai ce assalamu alaikum ba, ba za a ce yayi haram ba, ko baka da yamma bai sallama ba, ba za a ce haram ba. Domin Allah ce kowace irin gaisuwa aka gaishe ku da ita, ko good morning, ko good afternoon, ko good evening, ko hi, duk ba za a zo a ce an yi laifi ba. Sai dai a ce ya fi kamala assalamu alaikum, ya fi kyau assalamu alaikum, shikenan. To Allah ya ce wa iza huyitum, idan aka gaishe ku bi tahiyatin, da kowace irin gaisuwa ce, fahayyu, to kuma ku gaishe da wanda ya gaishe ku bi ahsana minha, da gaisuwa da tafi tasa kyau, aw rudduha, ko kuma ku yi kama wanda ya muku. Wa qaulin rasul sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzo Allah da ya ce yusallimu rakibu alal mashi, wanda yake mota shi zai yi sallama ga na mashin, na mashin ga na keke, na keke ga na ƙasa. Wannan hayarakin yana nan. To shine annabi ya ce wanda yake kan abin hawa shine zai yi sallama ga wanda yake tafiya a ƙas, domin shine maganin girman kai. An fahimta? Bai zo ce dan yana da girman kai dan yana kan mota dole mu gaishe shi misali. Wal mashi, wanda yake tafiya a ƙas, alal qaidi, shi zai wa waɗanda ya zo ya same su suna zaune. Wal qalilu, kaɗan su za su yi sallama alal kasir, ga masu yawa. Wannan duk tsari ne na hairake, tsari ne na nuna kowane abu yana da mahallinsa, a yi shi gwargwadon yadda wani ba zai ji an wulaƙanta shi ko an tozarta shi ba. Wa qawluhu, da faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innal mala'ikata, mala'iku, ta'ajabu, tana sha'awa, abin yana burge ta, minal musulmi, ta ga musulmi ya murru alal, tana mamaki kai, ta'ajabu tana mamaki, minal musulmi, tana mamakin musulmin da ya murru alal musulmi, ya wuce dan uwansa musulmi, wala yusallimu alaihi, amma ba zai masa sallama ba. Wato mala'iku suna mamakin mutum yana musulmi ya zo ya shige yan uwansa musulmi amma ba zai ce da su assalamu alaikum ba. Amma fa banda shugabanci, in sarki ya fito ai shi za a gaisa. An fahimta? In hakimi ya fito shi za a gaisar, in mai unguwa ya fito shi za a gaisar, in malami ya fito shi za a gaisar, in mai gida ya fito shi za a gaisar, in babba ya fito shi za a gaisar. Domin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam za su zo majalisinsa su yi wa kowa sallama, amma sai sun zo inda annabi ke su masa sallama daban, su ware shi ce assalamu alaika ya rasulullah, domin shi shugaba ne. Daga kamar yadda soja ba zai yiwu a ce ga general ya shigo wani kanan ya tashi ce da shi sai dai wanda yake brigadier general ko kuma wani major general shi ne zai tashi gaida shi, saboda shi bai sai gaida shi ba, shi na ƙarami, ga na gaba da shi bai saba. Wannan hayarke din yana nan. Kamar yadda ba za ka zo ka ce wai abin nan kwamishinan 'yan sanda ko IG ko DIG ka zo ka ce wai shi ne zai yi zance da ɗan mai igiya uku ba. Ka rusa hierarchy, ka rusa komai. Ko ka zo ka ce za ka zo ka ce darakta da permanent secretary ka ce za su zo su yi daidai da wani masinja ko su yi daidai da wani clerk ko wani ƙaramin staff officer. Wannan ba a cikin addini yake ba wannan. Kawai tunani ne nan da ba su gane rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ah, me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi sallar magariba, idan Umar bin Khattab, ka gane Umar bin Khattab shine mutum na nawa? Mutum na biyu bayan Abubakar. Amma ya ce idan aka yi magariba annabi yana koma kusurwancan ya zauna shi da Abubakar, ice ban isa in je inda suke ba.
Sai dai in koma gefe guda in zauna, in sun kira ni in zo, in ba su kira ni ba sai dai in bar su suna zaune, saboda ban kai in zauna tare da su ba. Wannan shine tsari da addinin musulunci ba, amma ka zo ka ce ba hierarchy, babu wani tsari, kawai a tafi san makan a sahun sallah ba. Na ka zo sahun sallah yi wannan kowa da kowa, wanda ya riga wani zuwa ya zauna inda ya zauna. Shi ma malamai sun ce idan babanka kai ka samu sahun gaba, babanka ya zo a makare bai samu sahun gaba ba, ya za ka yi? Jumhurin malamai suka ce a'a, tun da shi sahun gaban nan wurin neman lada ne, da babansa da ɗansa nema suke Allah ya gafarta musu, ba wanda aka yi gafara, fafutuka suke, to ɗan ya zamansa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ya tashi ya ba babansa. Saboda me? Saboda girmamawarsa ga mahaifinsa shine gaba a kan shi. Ibn Abbas, duk da Umar bin Khattab ya sa shi a majalisa, amma bai isa ya tsaya sahun gaba ba a zamanin Umar. Kaga yana da shekara nawa? An haife shi shekara 3 kafin Annabi ya hijira. Annabi ya hijira shekara 10, kaga 13 kenan ko? To Abubakar kuma ya zo ya shekara 3, sha nawa kenan? 16. Umar bin Khattab ya shekara 2, nawa kenan? 18. Ya zo ya kawo shi majalisarsa. Amma zamansa ɗan majalisar Umar bin Khattab, idan aka zo masallaci a sahu na uku yake tsayawa. Ba zai zo ce ni ɗan majalisa ne zo sahun gaba ba, a'a, dan ku akwai na sama da shi, sai dai ya koma sahu na uku. In an shiga majalisa nan ana tare, amma a fito masallaci ba zai zo ya zauna haka ba. Haka wannan wajibi ne mu sani akwai hierarchy, akwai tsari, ba abubuwa ake yin su haka a watsa ba, ba haka ba ne. Kuskuren fahimta ce da aka yi wa addini, aka ɗauke shi cewar gashi. Da haka ba haka tsarin yake ba.
Suka ce wai nasiha za ka yi.
Na'am?
Suka ce wai in babanka ne sai kai mana nasiha. Baba ba na jin daɗi yana bayan nan a ringa zuwa masallaci da wuri.
Wa ya ce kai wa mahaifinka nasiha don ya zo masallaci a makare ya tsaya sahun baya? Wannan sai dai ganganci. Wa ya ce? Ina? Amma maganar nasiha. Tun da muka san me hana shi, yanzu ba mun karanta a mun bayani a makon da ya gabata ba cewa ba za ka zo ka ce gwamna ya zo masallacin juma'a ƙarfe 12 rana ba. Dan akwai ayyuka a gabansa. Ba za ka zo ka ce famanan sakatare ya bar ofis zo masallacin juma'a ƙarfe 10 ba. Dan akwai fayil ɗin mutane a gabansa. Ba za ka zo ka ce masinja ya taho ba. Kamar yadda ba za ka je ka ce ɗan sanda da mai gadin banki ka ce wasu ta isa masallaci ba. Dukiyar mutane ta waye? Ba su ba zuwa masallaci, sai su zaman su a banki su gadi. In an dawo daga masallaci su yi azahar, in kuma akwai ragowar lokaci kuma an yi shiftin su tafi, in ko ba shiftin su haƙura sai ran da shiftin ya zo kansu sai je sallar juma'a. Amma za ka zo ka ce a ai sallar juma'a ba ta kansu, dukiyar al'umma ce a kansu, ba su tafi ba. Ka fahimta?
Malam, sun dogara ne da
Ba abin da suka dogara da shi sai rashin fahimta.
hadisin malam wanda ake da sai an yi ƙuri'a.
Da ya ce me? Cewa aka yi inda mutane sun san fallasahun gaba da sai dai ƙuri'a ta kada su, amma wannan ya ce me?
Eh, to a nan wai ai nasiha su.
Na'am?
A nan ai
To wannan ba damarsa ba ce, ka san abin da ya tsaye da shi? Ai sai idan shi baban nasu wani babban ne a cikin al'umma kuma ya zama na baya zuwa da wuri, wannan babu laifi ɗansa ya ce baba mutane da yawa suna son su dinga ganin ka ka zo da wuri, saboda ana ganin irin suwa da suwa daidai da kai suna zuwa da wuri. Kaga wannan labari ya bashi, shi kuma ya san me zai. Amma yanzu misali Umar bin Khattab da yake sallah, yake huɗu ba a sallar Juma'a, Usman bin Affan ya shigo a makare, ai ya tambaye shi ita ya zaka shigo masallaci yanzu, saboda shi babba ne. Amma mutum nawa ne suka shigo masallacin a makare, waye kula? Saboda wannan galo-galo ne, a fitati ne, ba sa buƙata a ce da su komai. Ka fahimta? Yauwa, kowane mutum yana da matsayi. Yauwa, akwai yanzu misali wani mutum da ya zo da annabi ya zauna, gashin kansa ba tajewa, ba wankewa, amma annabi ya ce da shi kana, sai da ya fita annabi ya ce a cikin kowa ya abokinsa ya masa ba shi shawara mana, ya wanke gashin kansa ya taje shi ya kyau, amma ya dinga yawo haka gashin kansa ba. Wanda daga cikin sai ya ce abokinsa ne tashi fito ya same shi ce yana da kyau, annabi na sha'awa ya ga kayi wanka, kayi wanki, ka taje kai, kayi fes, ka shigo. Annabi ya gaya masa ba. Shi wannan mutumin ya ji wannan magana ya tafi gida, ya je ya wanka, ya fes, ya zo ya zauna. Annabi ce haba, mutum ya fi kyau haka, amma ya zauna kamar shaitan. Kaga Me yasa bai gaya masa shi da shi ba? Saboda komai yana da mahalli, yana da wanda ya kamata. Ka fahimta? To kai yanzu da kai aikin banki, babu hierarchy a banki? MD kuma yin zai hau lift ba ware masa aka yi ba? To kuma ka zo ka ce gashi gashi. A'a, MD su baka yi saka hau lift ɗinsa daban, kuma in ya hau ba za ka hau ba sai ya kai shi, in ya dawo ya ɗauke ka. Nasu MD ko na manta ne ni? Kaji saboda ya cinye kuɗin banki, ba na sata ba, an ba shi garatutunsa ya tafi da shi ya cinye, da aka yanzu ya manta hayar ke ɗin. Ba wai ai ba mutumin kirki ne ba, ina nufin cewa wato ya karɓe ɗan garatutunsa ya sa aljihu, shi ke ya je ya cinye, kuma tsarin kuma ya zubar da shi, ya zo kuma ya zauna kuma zai min wa'azi. To, na'am, eh, eh,
Faɗa rijiya. Sai aka sa igiya, aka sa wani kaftin ya jawo, sai wani sajan ya jawo shi.
eh, ya jawo shi
Yana jawo ya zo dai bakin rijiya, sai sajan ɗin tara.
sai koma ciki.
Sai faɗa.
Har da gani.
Aka sa na gaba da shi wani brigadier ya jawo, ina jawo shi kuma ina ganin ya zo abin sai brigadier shi shi kuma ya ga ganin kuma da sai sara masa faɗa cikin rijiya.
Eh, isa kaga shi ba sai koma. Eh, sai saura ƙwarai kuwa.
Sai faɗa rijiya.
To ai wannan hayarke din yana ba da labari cewa kaftin ya fada mejo kai ko mejo ya fada rijiya, sai aka zo aka ba kaftin aka ce ya jawo shi, ya zira masa igiya, ya so mu jawo mejo ɗin nan, ina zuwa sama sai shi kaftin din ya gano mejo, sai suke igiya domin ya sara masa saboda wajibinsa ne. Kaga ya bai da shi cikin ruwa. A gani? To sannan aka ce to a kirawo wani brigadier ya zo ya jawo shi, shi kuma ya jawo shi, shi kuma ya tawo ya gano brigadier ne a sama, sai ma suke igiya ya koma da kansa ya sara masa. Kaga wannan ai hierarchy ne, hierarchy ne, ba za ka zo ka ce wauta ake ba, ba wauta ake ba, a hierarchy ake gaya maka cewar ka sani akan hierarchy ake tafiya. An fahimta? Da ba zai yiwu abubuwa su tafi babu lissafi ba. Wata rana ga yana cikin Bukharinku, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taho da shi da Abubakar da Zubairu bin Awam da sahabbai, sun dawo daga wani wuri, sai ga Asma'u yar sayyidina Abubakar ta ɗauko ciyawa za ta kai wa dokin mijinta Zubairu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Asma'u, suka gaisa, ice to ice zo in rage miki hanya. Babanta yana kawai na wajen. Ice zo in rage miki hanya. Ta ce a'a na gode. Kaga yarsa ce, tunda yar abokinsa ce kuma ba ta kaninsa ce. Ice a'a. Amma Abubakar yana gani, sai da suka koma gida Zubairu ya zo ya ce na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawa da sahabbai, amma Annabi ya ce zai rage hanya, amma gudun kada in ɓata maka rai da aka ban yi dana abin nan. Bice gaskiya kika yi. Ya ce kuma ba na jin daɗin zuwan ki kiyo ciyawa. Ta ce to ya zan yi? Amma ga mahaifinta yana gani kawai abin da ya aiko mata da bawa ya ce dinga yi mata ciyawar. Amma bai zo ya ce ta daina ciyawa ba don tana yar Abubakar, ya ganta da mutane ji kunya. A'a, bai hana ta yin ciyawa ba, amma ya aiko mata da bawa ya ce ga wannan yaro ne ya dinga miki ciyawa da aikace aikace, a rage miki wahala. An fahimta? To da aka ya danganta. To a ƙarshe ce wa ƙauluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa tuqra'u salama ala man arabta. Wa taqra'u salama, zaka ce assalamu alaikum ala man arabta, ga mutumin da ka sani, wa man lam ta'rif, da ma wanda baka san shi ba. Wa qawluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma min muslimaini, ba inda waɗansu musulmi guda biyu yaltaqiya ne za su haɗu, fa yatasafaha ne su yi masafaha, illa gufira lahu ma, face Allah ya gafarta musu qabla an yatafarraqa, kafin su rabu. Wa qawluhu, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ba da bil kalami qabla salami, wanda ya fara magana kafin ya ce assalamu alaikum, fala tujibuhu, kada ku bashi amsa hatta yabda'a bis salami, sai yayi sallama. Wannan hadisin saboda ba shi da inganci yanda ya kamata, ba za ka ɗora hukunci a kansa ba.
Da kan mutum ya fara da magana kafin sallama, sai a amsa masa maganarsa. In zai yiwu a ce da shi da ka ce assalamu alaikum da yayi, in ba zai yiwu a gaya masa ba kenan ya sha. Alhamdulillah. An gane da kada mutum ya zo ya ce zai aiki da wannan hadisi na Turmuzi da Dabarani. A'a. To alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
Amin. Jama'a za ku yi haƙuri, wato an ce a tara kuɗi domin a yi gyaran waɗannan fitilu, kuma alhamdulillah kun bayar da gudunmuwa an tara, amma kun san shi aiki ina da matsala. To ana cikin aiki kuma an gano waɗansu aikace-aikace daban. To don kada a waye gari a tsaya a tsakiyar hanya, don haka aka ba da umarni cewa su ƙara su duk wani ragowa aiki da kuma suka gani wanda yake zai taimaka abubuwa su yi kyau. Da haka aka ba su dama suka ƙarasa wannan aiki don abubuwa su yi kyau, kuma an ce za su dinga dubawa daga nan har zuwa ƙarshen Janairu a ga cewar komai ya yi daidai. In komai ya yi daidai, sannan kuma sai a zo a ga nawa ne ya kamata a sake tarawa a cika a biya su wannan aikin, domin aikin da suka gani daga baya ya fi aikin da suka gani da farko, wanda da suka zo suka ce gashi gashi. Domin kusan daman illar tsohon aiki kamar tsohon mota ce, lokacin da ka zo gaban ta kada ka zo kare mata gyare-gyare, to baka sa'a ba aka buɗe inji kuma sai ka ga abubuwa da yawa kuma sun fito wanda da ba a san da su ba. Laka muna fata za ku yi haƙuri, idan an gama aikin ƙarshen Januwari to za ku ƙara bayar da gudunmuwar taimako na a biya wannan aiki da aka ƙarasa daga baya. Allah ya saka muku da alheri. Sannan wani bawan Allah da ya sa wannan hasken fitilar, Allah ya saka musu da alheri. To